Godiya ta tabbata ga Allah, godiya wacce take mai yawa. Tsarki ya tabbata ga Allah safiya da maraice. Ya ku mutane, ku sani lallai wata mai albarka, wata mai daraja, wata mai ɗimbin lada ta wuce. A cikin wannan wata ake ɗaɗɗaure shaiɗanu, kuma akan yawaita albarkoki a cikin ƙasa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, watan Ramadana a cikinta aka saukar da Alƙur'ani, a cikinta aka saukar da Alƙur'ani abin shiryarwa ga mutane, da bayyana dukkan shirya ga Alƙur'ani. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance yana raye a cikin wannan wata, to yayi azumin wannan wata. Wanda ya kasance yana da rashin lafiya, bai da lafiya, ko kuma tafiya ta dole ta kama shi a cikin wannan wata, to sai ya ƙidaya kwanakin da ya sha ruwa a cikin wannan kwanaki na Ramadana. To idan watan ya wuce, sai ya rama iya wannan kwanakin da ya sha. Sannan kuma mutum ya halatta a matsayinsa na musulmi ya cire zakkar fidda kai na kansa da na iyalansa da na ‘ya'yansa. Iyalai su ne mata kenan, ya cire na matansa da na ‘ya'yansa da duk wani wanda yake ƙarƙashinsa. Sannan kuma ana cire wannan zakkar fidda kai daga lokacin da alfijiri ta ɓullo izuwa kafin mai shi ya tafi masallacin idi. Idan baka cire wannan zakkar fidda kai ba sai da ka je idi ka koma gida, wannan ba zakka ba ce, sadaka ce ka yi. Ba zakka ba kenan, ka yi sadaka. Sannan kuma daga lokacin da ka cire wannan zakkar, kar ka ajiye a gidanka, kar ka ajiye a ɗakinka, ka bayar da inda za ka bayar ɗin. Amma idan ka ajiye, ka cire amma baka baiwa mai shi ba, to wajibi ne a gare ka ka faɗa masa, ko dai ya zo ya ɗauka ko kai ka kai masa. Ya kasance dai wannan zakkar ta fita daga hannunka kafin ka tafi zuwa masallacin idi. Wannan shine kaɗan daga ciki, tunda ga muna cikin ruwa. Allah ta ba.